Ba a yau aka fara gididdiba masarautar Kano a ƙirƙiro wasu masarautu daga cikinta ba, kuma wani ya zo daga baya ya rushe su ya maida masarautar guda ɗaya. Idan masu sauraro ko masu bibiyar tarihi za su iya tunawa, a shekara ta 1979 an samu sabuwar gwamnati wadda ta karɓi mulki daga hannun sojoji a Najeriya baki ɗaya, wadda aka kafa zaɓuɓɓuka kuma aka yi su. An zaɓi shugaban ƙasa da gwamnoni a jihohi. A jihar Kano an zaɓi jam'iyyar PRP, wadda aka zaɓi gwamna Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano farar hula. Ya kama mulki a shekara ta 1979, amma a wannan lokaci da ya zo sai suka fara samun saɓani da mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a wannan lokaci. Kuma wannan dambarwa ta janyo a shekara ta 1981 Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya gididdiba masarautar Kano, inda ya ƙirƙiro masarautar Rano da masarautar Gaya da masarautar Dutse. Wannan gididdiba masarauta da aka yi ya janyo rigingimu masu tsanani a birnin Kano, inda har ya kai an yi fito na fito da magoya bayan gwamnati da magoya bayan masarauta, har ta kai an rasa rayuka, an ƙone majalisar dokoki ta jihar Kano, kuma an kai wa gidan mai bawa gwamna shawara a kan harkokin siyasa Dr. Bala Muhammad a gidansa da ke cikin Nasarawa GRA, inda magoya bayan sarkin Kano Alhaji Ado Bayero suka kai masa hari tare da ƙone gidansa, wanda hakan ya sanadiyar rasa rayuwarsa. Don haka ne kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi bai ji wata ɗarɗar ba, ya ci gaba da tsare-tsaren yadda zai tabbatar da waɗannan masarautu. Kuma a shekara ta 1982 ya ƙaddamar da waɗannan sarakuna, ya ba su sandan girma a matsayin sarakuna masu daraja ɗaya wanda suke daidai da sarkin Kano. To wannan dambarwa ita aka ci gaba da yi har aka yi zaɓe na shekara ta 1983. A lokacin yaƙin neman zaɓe, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya ce wannan zaɓe na tsakanin talakawa ne da sauran masu son zuciya, don haka talakawa su zaɓe shi domin tabbatar masarautunsu. Shi kuma a nasa ɓangaren, ɗaya abokin adawar tasa Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya yi yaƙin neman zaɓensa akan cewar zai dawo da Kano yadda take, tare da maido da martabarta da kuma shahararta, musamman a ɓangaren masarauta, wato dai zai rushe masarautu wanda Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya ƙirƙiro. Haka kuwa ce ta faru bayan an zaɓi Alhaji Sabo Bakin Zuwo matsayin gwamnan jihar Kano. Ranar rantsar da shi a ranar 1 ga watan Oktoba na shekara ta 1983 a filin sukuwa na Race Course da ke unguwar Nasarawa GRA. Bayan ya shigo fili, sai ya hau bene ya tattakala inda sarkin Kano Alhaji Ado Bayero yake zaune. Ya je ya raɗa masa cewar yau za mu dawo ma da martabar masarautarka ta Kano. Sai aka ga sarki ya yi murmushi, ya yi dariya har haƙoransa suka fito. Daga nan fili ya ɗaushewa da magoya baya, domin sun san abin da zai faru kenan. A cikin jawabin da gwamna Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya gabatar, ya yi jawabin cewar daga yau ya rushe sarakuna wanda gwamnatin Rimi ta ƙirƙiro. Ya rushe sarkin Rano da masarautarsa, ya rushe sarkin Gaya da masarautarsa, ya rushe sarkin Dutse da masarautarsa. Duka ya dawo da su ƙarƙashin masarautar Kano. Yanzu masarautar Kano sarki ɗaya ne da ita, kuma masarauta ɗaya ce. Fili ya ɗaushewa da magoya baya aka yi ta murna. Kuma a nan take gwamnan Kano Alhaji Sabo Bakin Zuwo ya ba da umarnin a karɓe sandunan girma na sarauta da aka ba waɗannan sarakuna, tare da ba su umarni akan su koma hakimai kuma su yi mubaya'a ga sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a wannan lokaci. To wannan ya nuna mana cewar tarihi shi ke maimaita kansa.